Ce ga tsari da aka yi, sai kaga ta ba da haɗin kai ta bi. Wataƙila ma wacce take faɗa mata dokar, in ta koma gida, in ta ce tana so ta ganta, aiki ne ta jawo a wurinta, amma za ta ba ta umarni a wannan wuri kuma ta saurara kuma ta yi ɗa'a a kai. Wannan alama ne da yake nuna imani yana canza ɗan adam, ya sa ɗan adam ya zama mutum mai tawali'u, ya cire wa ɗan adam girman kai. Allah ya muku albarka. Tun da muke tafsiri ban taɓa jin kukan jariri a masallacin nan ba. Ana rama ba sani ba ko ka taɓa ji. Ai ba babu masu jariran ba ne, amma an san tsarin da za a yi da inda za su tsaya ba zai affecting tafsiri ba, kuma su ba da haɗin kai. Wannan wasu kyawawan ɗabi'u ne irin na addinin musulunci da musulmi ya farin ciki idan Allah ya ba shi ikon siffatuwa da su. Ba dogon tafsiri za mu yau ba, da wuce wata kila mun fassara aya ɗaya ko biyu ba sai mu dakata saboda abubuwan da ke gaban mu. Ga manyan-manyan bakin mu duka sun zo, ga wani zakakurin matashi da ma wanda ya saba jera wa gida a matsala yana shigo a halin yanzu. Allah ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya, tun daga shi babban ɗalibi na wannan masallaci da sauran 'yan kwamiti na masallaci da sauran maluma masu da'awa a wannan masallaci da aikace-aikace. Allah ya saka kowa da alkhairi. Allah ya ba ko za ka tuna mana inda muka kwana.
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة ورزق كريم. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Allah madaukakin sarki bayan ya nuna mana yadda kafirai da Allah ya batar da su ba za su yi imani ba, saboda kalmar azaba ta riga ta tabbata a kansu, sai Allah ya ce wa sawa'un alaihim, duk ɗaya ne a gare su, a anzartahum, ka yi musu wa'azi ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, am lam tunzirhum, ko baka musu wa'azi ba. Allah ya ce duk ɗaya ne, la yu'minun, ba za su imani ba, inji Allah. Wato wannan istifhamin ta soya ne, wanda Allah ya riga ya batar da shi, duk yadda za ka kwala masa kira ba zai ji ba. Laqad asma'ata law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi walau naran nafakta biha adaa'at walakin anta tanfukhu fi Ramadi. In ka kwala kira za a ji, amma idan mai rai ka kira. To inda aka samu matsala, Talatu ta riga ta mutu, an mata wanka an sa likafani, sai kuma ka zo kana kwala kira kana Talatu, aikin banza ya same ka. Walakin la hayata liman tunadi. Idan akwai wuta, in ka hura sai ta kama. To amma wutar ta mutu murus, to ka ce kawai idan ka hura za ta kama, sai dai kura ta tashi. To haka kafirai da Allah maɗaukin sarki ya riga ya batar da su. Sai dai wannan zai sa a daina musu wa'azi? Ba za a daina musu wa'azi ba. Domin shi wa'azi, dalilin yin shi ba wai kawai wanda aka yi wa'azi mai imani ba ne, ba shi ne dalilin wa'azi ba. Na'am, wanda aka yi wa'azi mai imani yana daga cikin dalilan, amma dalili babba shi ne saboda shi mai wa'azi ya samu uzuri a wajen Allah. Idan Allah ya ce na baka ilimi, ka isar da sako, ya ce ya Allah na isar da sako, na gaya musu. Yanzu ya kuɓuta ko bai kuɓuta ba?
To sai an gama da wannan ajanda, sannan ajanda ta biyu ta zo, shine sun karɓa ko ba su karɓa ba. Saboda haka ko za su gane ko ba za su gane ba, dole Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ci gaba da wa'azi. Shi yasa ya tashi tun daga Makka ya je a Ɗaif. Babu ƙauye akan hanya da bai shiga ƙauyen ya yi wa'azi ba. Tun daga Makka har Ɗaif. Tafiya ce ta kusa kilomita 100 daga Makka zuwa Ɗaif. Kuma in ka kusa ka isa Ɗaif daga kilomita 40, za ka fara hawan dutse, kana hawan dutse ne za ka ci kilomita 40, sannan ka samu garin Ɗaif a can saman dutse. Amma da kafa annabi ya taka, ba kan abun hawa ba. Duk ƙauyukan da ya shiga wa'azi ba samu ko ƙwara ɗaya da imani ba. Ya je Ɗaif ya wa'azi ba samu ko ƙwara ɗaya imani ba, kuma suka jefe shi. Wani abu ban sha'awa, kan hanya yana dawowa, yana sallah asuba, yana karatun Qur'ani, aljanu suka ji karatun Qur'ani suka musulunta. To wannan ne yasa da'awa ba a dainawa. Sai Allah ya faɗo ta magana a gaba, sai ce ya gaba.
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
Allah ya ce inna ma tunziru man ittaba'a zikra. Ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abun sani waɗanda za ka yi wa gargaɗi su kuma karɓi gargaɗi, to sai man ittaba'a zikra, wanda ya bi Alƙur'ani mai girma, shi ake wa wa'azi sannan ya amfana da wa'azin da aka yi mashi. Azzikir a nan guri shi ne Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani mai girma yana da sunaye guda biyar, amma yana da siffofi masu yawa. Yana da siffofi masu yawa, amma yana da sunaye guda nawa? Yana da sunaye guda biyar. Wanda ya fi kowane shahara shi ne Alƙur'an. Daga nan sai Alkitab. Eh? Alkitab. Daga nan sai Alfurqan. Mun samu nawa? Uku. Daga nan sai At-Tanzil. Mun samu nawa? Hudu. Daga nan sai Azzikir. Azzikir shi ne sunan na biyar. Amma akwai sifofi masu yawa. Allah ya kira shi da hudan, ya kira shi da nur, ya kira shi da sifofi masu yawa. Amma sunayensa da suka zo su ne waɗannan guda biyar na ambata. To nan da aka ce inna ma tunziru man ittaba'a zikir, shi ne Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikra.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Ya ce wa hadha zikrun mubarak.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Ya ce innal ladzina kafaru bi zikri.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Ya ce wa anzalna ilayka zikra litubayyana.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Ya ce sad.
صاد والقرآن ذي الذكر.
Duk wanda sunayen waye? Sunayen Alƙur'ani mai girma ne. Dan Allah ya fito muku da shi karara. Annabi ya ce sad, sai ce wal qur'ani zizzikir. Kenan azzikir shi ne Alƙur'ani mai girma. Shi ne inna ma tunziru man ittaba azzikira. Allah ya ce wa khashiyar rahmana bil ghaib. Sannan ji tsoron Allah a ɓoye. Me ake nufi da jin tsoron Allah a ɓoye? Ke kadai a cikin ɗaki babu kowa, a daga ke sai wa?
Sai Allah da yake ganin ki. Ga handset ɗinki a hannunki, kina yan danne danne, sai kika danno wata tashar batsa. Kin san ba mai ganin ki sai Allah shi kadai. Amma ki ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ki canja, sai ki kamo inda zaki ji karatun Qur'ani da girma. Ki ji tsoron Allah a wajen kenan. Shi ne wa kashiyar rahmana bil ghaib. Kana da damar ka saba wa Allah, ba mai ganin ka, amma ka ƙi yadda ka saba wa Allah, ka ji tsoron Allah. Mai gida ya aje kuɗi, ya ba ki dama domin a hidimar gida, ke ko kina so ki yi cuwa-cuwa a ciki, ki ɗan tsakura ki karkatar. In ki yi ba zai gane ba, ba zai zo yana miki dogon lissafi ba, amma tsoron Allah ya sa ki tsaya iya abin da kuka yi tare da shi. Akwai tsoron Allah a nan ko ba tsoron Allah a nan? Akwai tsoron Allah a nan. Domin yanzu wasu matan ma daga gida ake koya musu yau da gidan sata. Wai amarya ce za a kai ɗakin miji, wai an samu wata tsohuwa za ta mata huɗuba, tana cewa to ki tashi tsaye, in ba haka ba za ki kulla komai ba. Dama me za ta kulla? Zaman aure gidan neman kuɗi ne ko wajen bauta wa Allah ne? Ibada ne. In an ba ki kuɗin cefane, kasa uku ki ɓoye kashi ɗaya. Eh, haka ake yi, a ɗan rinka zuba a dashe. Allah ya sa ku yi rikici ne mai adashen. In ya cire rigarsa ya rataye ya shiga wanka, ki ɗan laluba ki ga abin da Allah ya baki. Kaga wanda ba tana da ta halatta ne. Allah ta gafarta mana. Wannan shi ne wa kashiyar Rahman bil ghaib. Allah ya ce fa bashiru bi magfirati. Irin wannan mutum ka masa albishir da wata irin gafara wa ajrin karim, da wata lada ta karamci, ita ce aljanna. Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Sai Allah ya ce da gaba.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Allah madaukakin sarki ce inna nahnu nuhyil mauta. Lalle mu muke rayar da matacce, inji Allah madaukakin sarki. Me Allah yake nufi da rayar da matacce? Malaman tafsiri sun yi magana guda biyu. Magana ta farko, wanda ya mutu Allah zai raya shi ranar tashin alƙiyama. Shi ne inna nahnu nuhyil mauta. Magana ta biyu, wato al-mauta a cikin ayar tana nufin kafirai. Raya su shi ne su karɓi addinin musulunci. Idan kafiri ya karɓi addinin musulunci, to kamar Allah ya rayar da wa? Ya rayar da matacce. Saboda kafiri kamar gawa ne a addinin musulunci. Kamar yadda Qur'ani ya ce, awa man kana maitan fa ahyaynahu.
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها، كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Ana jin mu yanzu? Wace aya ce Allah rama karanta mana? Na'am, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Mun ji aya da Allah madaukakin sarki ya ce awa man kana maitan fa ahyaynahu. Ita ce ayar da Allah rama ya karanta mana aka ɗauke wuta. Awa man kana maitan fa ahyaynahu. Allah ya ce yanzu wanda da ya riga ya mutu, fa ahyaynahu, sai muka rayar da shi, wa ja'alna lahu nuran, muka sanya masa haske, yamshi bihi fil nas, yana tafiya da shi a cikin mutane. Wane ne ya mutu Allah ya rayar da shi ya sa masa haske? Shine wanda da kafiri ne, daga baya ya musulunta, daga nan ya ci gaba da rayuwa akan shari'a ta addinin musulunci. To shi yasa wasu malamai suka ce matacce a wannan aya ta Yasin yana nuna kafiri ne, rayar da shi da aka yi shi ne ya karɓi addinin musulunci. Allah ta'ala ya samu dace. Allah ya ce wa naktubu ma qaddamu, muna rubuta dukkan abin da bayi suka aikata, wa atharahum, da gurabunsu. Menene rubuta abin da bayi suka aikata? Duk abin da muka aikata a rayuwarmu akwai mala'iku da Allah ya ajiye sa su su rinka rubutawa. Ayoyin Alkur'ani mai girma da dama sun tabbatar mana da cewa duk abin da bayi suke yi ana rubutawa. Allah madaukakin sarki ya ce wa inna alaikum lahafiz.
وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
Ya ce iz yatalaqal mutalaqiyan.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Ya ce haza kitabuna.
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق. إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
Ya ce am yahsabuna anna la nasma'u.
أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
Ya ce afara'aita allazi kafara bi ayatina.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا. كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
Duk waɗannan ayoyi da Allah ya karanta mana saƙo ne suke isarwa, shi ne abin da bayi suke aikatawa, Allah ya sa mala'iku suna rubutawa. Shi ne wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Menene athar? Wasu malamai suka ce shi ne abin da ka asasa na sharri ko na alkhairi wanda ya ci gaba bayan mutuwarka. Ka gina masallaci, ko ka mutu lada na samun ka. Ka gina makaranta, ko ka mutu lada na samun ka. Ka gina gidan giya, ko ka mutu zunubi na samun ka. Ka gina gidan karuwai, ko ka mutu zunubi na samun ka. Wannan shi ne wa naktubu ma qaddamu wa atharahu. Wasu malamai suka ce atharahu, wanda sahabbai da dama sun tafi akan wannan fassara, suka ce shi ne taku idan za ka je masallaci. Bayan ladan sallah, duk taku ɗaya da kai za a rubuta maka lada, za a goge maka zunubi. Saboda hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ne hadisi yan kabilar Banu Salima, kabila ce ta Ansar, gidajensu yana nesa da masallaci, sai suka yi shawara za su sai da gidajensu su yi ƙaura su dawo kusa da masallaci. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji labari sai ya hana su. Sai ya ce ya bani Salima, diyarakum tuktabu atharukum. Ya ku yan kabilar Banu Salima, ku zauna a gidan da ku, kar ku yi ƙaura, duk taku da kuka yi ana rubuta muku lada. Shi ne wa naktubu ma qaddamu wa.
Allah ya ce wa kullu shay, kowane abu, a hasainahu, mun kiyaye shi, fi imamin mubin, a cikin wani littafi bayyananne. Menene littafi bayyananne? Malamai sun yi magana guda uku. Magana ta farko suka ce Lauhul Mahfuz, komai akwai shi a cikin Lauhul Mahfuz. Magana ta biyu suka ce Alqur'ani mai girma, babu wani abu da ba a bayanin shi a ina ba, a cikin Alqur'ani mai girma. Magana ta uku suka ce littafin da ake rubuta lada ko zunubi, duk abin da muka aikata an kiyaye shi a cikin wannan littafi. Allah ka gafarta mana. Mun samu gaba da ya kamata mu dakata, saboda ayar gaba wata sabuwar kissa ce za mu shiga ta gwagwarmaya akan da'awa. To za mu fara akan wannan gaba. In Allah ya kai mu darasi na gaba, sai mu tashi da kan wannan kissa. Allah ta'ala ya samu dace. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yau Allah mai girma da ɗaukaka ya nuna mana a wannan masallaci inda malam ya dasa aya a bana, sai kuma idan Allah mai girma da ɗaukaka ya kai mu da mai tsawon kwana shekara mai zuwa, ko malam ya dawo mana nan, ko ƙungiya ta harba shi wani wuri, Allah shi ne mafi sani. Amma dai muna bara, muna kuma ƙara roƙon Allah ya saka maimaita mana bayan maimaitawa. Ba mu da isasshen lokaci, za mu tafi a gurguje cikin ajandodin da muke da su yanzu. Yanzu nake ganin isowar shugaban ƙungiyar jama'a Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, shugaba Alhaji Isa, shugaban wannan ƙungiya ta jihar Kaduna. Da shi Allah ya ba shi ikon isowa. Alhamdulillah, mun yi farin ciki da isowar shugaba, domin a gaban shi zai shaida abubuwan da za su gudana. So a gurguje a cikin ajandar yanzu, babban abin da za mu fara da shi shine gabatar da tallafin marayu. Gabatar da tallafin marayu. Waɗannan marayu a karamar kallawa a bana sun tantance marayu da za su taimaka mawa da za a da aka samu a wannan wuri, maraya 151. Akwai marayu maza guda 68. Shi Allahu Akbar. Dama malam ya saba baiwa marayu tallafi duk shekara, bana ma ya ba da tallafin naira 20,000 ga waɗannan marayu da wannan kwamiti na marayu na Rauda. Ina nufin Malam Muhammad Kabiru Haruna Gombe ya ba da naira 20,000, Allah ya saka masa da alheri. Akwai marayu mata da za a tallafa mawa, su ma su 68. Maza 68, mata 68, suka ba mu marayu 151. Za su gaya muku lokacin da za su sanya wanda za a gabatar wa marayun gaba ɗaya. Amma mu a wannan majalisi ga kayayyakin tallafi na marayu nan guda 10, biyar na mata, biyar na maza, wanda shi ne za a ƙaddamar domin ya zanto wato somin taɓi. Daga nan an ƙaddamar da wannan tallafi na marayu insha Allah ta'ala. Karamakallah. Marayu ga su, za mu kira su sai su fito su yi layi shafi abin nan. Marayu maza akwai Abdulsamad Muhammad Shitu, akwai Yusuf Abdulrashid, akwai Muhammad Sani Basiru, akwai Abdulaziz Nasiru, akwai Mustapha Ibrahim. Marayu mata akwai Fatima Ibrahim Awal, akwai Sakina Rabi'u, Akwai Aisha Musa, akwai Asma'u Aliyu, akwai Khadija Ibrahim.
A takbir. A takbir. Mun so a ce shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau, a ce ya samu isowa wannan wuri. Dan mun san ya taso daga Abuja, kuma yana cike da burin a ce ya iso ya samu wannan program da muke halin yanzu. To amma dai har yanzu bai samu damar ƙarasowa ba. In Allah ya sa ya riske mu, to in bai riske mu ba kuma duka muna ma a madadin sa muke yi. Sannan ga shugaban Izala na jiha, babban wakilinsa, dattijon sunna, tun kafa Izalar su suka kafa ta gasu nan, kuma Allah ya ba su tsawon rayuwa har yanzu suna gwagwarmaya a cikin ta. Wannan dattijo ku rinka masa addu'a, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Allah ya ƙara wa zuriyarsa albarka. Wato yaƙi ne da bid'a a Najeriya banda Allah babu wanda san ya shi. Kuma har yanzu ana nan ana bugawa. Tun da muka shigo cikin Ramadan ɗin nan, ban san rana ɗaya da Alhaji Tukur Isa ya zauna a gidansa ba. Da safe an tafi gwagwarmaya, da yamma an tafi tafsiri, da daddare an tafi gwagwarmaya, an tafi, an tafi, an tafi, an tafi. Muna addu'a Allah ya sa aljanna ta zama makoma ranar tashin alkiyama. Na'am, maraya na farko sai fara ƙarasuwa.
Abdulsamad Muhammad.
Ina Abdul Samad?
A takbir.
A takbir. Assalamu alaikum Abdul Samad. Allah ya maka albarka. Allah ya raya mana kai rayuwa ta musulunci. Ga gudunmuwa daga ɗaliban Rauda a ba Abdul Samad, ga yanayin shugaban ƙungiya na jiha Malam Tukur Isa ya miƙa mashi.
Yawa. Manuel.
Waye na gaba? Yusuf Abdulrashid. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum Yusuf. A yi naka da an ta Yusuf. Allah ma zo ka gaisa da Yusuf. To Allah ya maka albarka. Allah ya sa ka zama gangaren kamar Allah rama Ahmad Suleiman. Muhammad Sani Bashir. Assalamu alaikum. Zo ka gaisa da Allah rama. Na'am, wannan yaro maraya Allah ya raya mana shi. Allah ya rayuwarsa albarka. Allah ya sa ya zama mahaddisin Qur'ani. Ga shugaba na jiha Malam Tukur Isa ya miƙa masa gudunmuwa ta kwamitin Rauda.
Abdulaziz Nasir.
Abdulaziz, assalamu alaikum. To Allah ya maka albarka. Allah ya sa ka zama da rama Abdulaziz. Allah ya raya ka akan sunna.
Mustapha Ibrahim.
Allah ya sa ka haifar da bid'a da matsala. Assalamu alaikum. Bismillah. Zai ka gaisa da matashi. Allah ya maka albarka. Allah ya sa ka haddace Qur'ani. Allah ya gafarta wa mahaifinka. Allah ya sa ka ba bid'a wa kullu sabun dai.
Malam Nura, sai ka ji abin da yake
Na so a ce shugaban ƙungiya na ƙasa ya ga aikin alkhairi da muke yi. Shi ma ya muku addu'a ya ce Allah ya muku albarka.
Ah. Manura, ɗan shigar da shi cikin kyamara. Shigo, eh, a yi bayani.
Mana
Assalamu alaikum. To kun ga ana ta ba su wasu jakunkuna, ba ku san me a ciki ba. Ga yadin shadda ne mai tamani sosai, ga takalmi na sallah, sannan kuma ga shinkafa wacce za ta kai kimanin loka 6 an haɗa ma wannan maraya, ga kayan sallah ga kuma abincin sallah. Allah ya saka da alheri. Su kuma matan atamfa da takalmi da shinkafa.
Saka da. To Allah ya musu albarka. Na wata ce gaba Fatima Awal. Ina Fatima Awal? A mata hada hijabi. Hada wata yan jaka ta dan tada kura haka. Fatima, Allah ya miki albarka. Allah ya saki haddace Qur'ani. In Allah zai baki miji, Allah ya baki alarama mahaddacin Qur'ani. Kuma wanda akwai ɗan kuɗi ce ba ne a jikinsa. Ba ya ce kira akwai.
Sai Sakina Rabi'u. Sakina Rabi'u.
Sakina Rabi'u. To Sakina, Allah ya miki albarka. Allah ya sa ki zama mahaddacin Qur'ani. Eh, ya wani wato haka. A takbir. Allah ya sa ki haddace Qur'ani. In za ki aure, Allah ya baki miji a rama. Kuma mai wasali.
Aisha Musa.
Wani bayani. Wasali.
A gaida Aisha Musa. Sai mai da mata shi kare bani. A takbir. Wannan ƙoƙarin ne da gudunmuwar ku.
Sai Asma'u Aliyu.
Asma'u Aliyu. A takbir. Malama Asma'u. Ga atamfa, ga hijabi, ga jaka, ga kayan abinci. To Allah ya albarka. Shugaba na jiha Malam Tukur Isa ya ce Allah ya mata albarka. Ni ma na ce Allah mata albarka. Allah rama kai ma. Allah rama ya ce Allah ya musu albarka. To a gaida Khadija. A to Allah ya albarka. Ga ɗan kunne da hijabi da atamfa duka tumaci. A sa mata cikin daga. A takbir. Amma na tafi da abinci kuma kana ya dawo.
Allahu Akbar. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne a faranta wa maraya. Muna roƙon Allah ya yi mana ɗaukaka yadda muka bayar da gudunmawa da za a faranta wa waɗannan marayu. Allah ya faranta mana da baki ɗaya a gidan aljanna. Allah ya gafarta wa iyayen da suka gabata. Ko kuma in za mu taso, Allah ya azurta mu da cikawa da imani. Ya azurta mu da waɗanda za su kula da namu bayan. Insha Allah ta'ala zan gayyaci ita shugaban ƙungiyar Rauda Women Organization, Hajiya Amina, da ɗan bayyana gaba kaɗan domin da ta gabatar da jawabi. To shi kenan.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. بسم الله الرحمن الرحيم. All protocol observed. Godiya ta tabbata ga Allah da ya kawo mu ƙarshen wannan tafsiri a wannan masallaci. Muna miƙa godiyarmu da yawa da waɗanda suka zo suka taimake mu muka gudanar da wannan tafsir. Godiya ta tabbata kuma ga kwamitin masallacin Juma'a na Malali, wanda suka ba mu ikon mu zo mu gudanar da tafsir a wannan masallaci. Muna gode wa Haruna Gombe da Alaramma Malam Suleiman Ibrahim Kano don gabatar da tafsirin a wannan jiha ta Kaduna. Godiya ta musamman ga uba kuma jagoran sunna a wannan jiha, Alhaji Tukur Isa, da ya baiwa wannan ƙungiya ta Rauda daman ɗaukar ɗawainiyar tafsirin mata. Muna godiya ga dukkan waɗanda suka taimaka da dukiyoyinsu da shawarwari don ganin wannan tafsir ya kai ga nasara. Muna godiya ga mahalartan wannan tafsir wa'anda Allah ya saka musu da alheri. Muna neman alfarman shugaban jiha Alhaji Tukur Isa da ya roƙi Sheikh Abdullahi Bala Lau don sake turo mana su malam shekara mai zuwa don ci gaba da tafsir a wannan jiha. Wannan ƙungiya mai albarka ta ansa umarnin shugaban ƙungiya na jiha Alhaji Tukur Isa, ta buɗe ɓangaren koyar da sana'o'i ga mata. A yanzu mun fara da yara 'yan mata marayu guda 10. Ga su nan sun kusa da. Sannan kuma akwai fom da muka tsara wanda masu son koyon sana'a za su saya, wanda kuɗin bai da yawa. Daga ƙarshe muna sanar da al'umma ci gaba da karɓar tallafi na marayu da na ginin sakatariya na ƙungiya. Da fatan Allah ya kai kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu Akbar. Kun ji bayani. Kun ji bayani daga shugaban ƙungiyar Rauda Women Organization, Hajiya Amina. Bayani wanda ke cike da hikima da ainihin wato alherai a cikinsa. Allah ya saka muku da alheri. Yanzu zan miƙa abin magana zuwa wajen Malam Nura Mujahid domin kaddamar da wannan ɓangare na koyon sana'a da kuma abubuwan da suka sarrafa da yadda abin yake. Malam Nura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda ake gani, waɗannan bayan Allah marayu ne daga cikin marayu 10 da wannan ƙungiya ta ɗauki nauyin koya musu wannan sana'a kyauta. Duk da aka bayyana a nan ya shafi man shafawa da turaren ɗaki na ƙanshi wanda ake fesawa da kuma abin da ya shafi omo da ake na liquid soap da ake amfani da shi. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da waɗannan yara suka koya kenan. Kamar yadda muka karanta ɗazu, a cikin fom ɗin akwai sana'o'i da yawa, har da computer operations, koyar da na'urorin abin da shafi kwamfuta da sauran abubuwa. Waɗannan su an yi riga an yaye su, kuma akwai sabon fom da yake ƙasa yanzu haka za a iya samu a ₦300 a nan hukumar masallaci ko kuma su ƙungiya insha Allah. Amma a ƙarƙashin haka su ƙungiyar Rauda sun ware fom guda biyar ga su a hannuna, suka ce daga cikin karatuttukan da malam ya gabatar a nan sun yi tambayoyi guda biyar. Da dukkan wacce ta amsa tambaya ɗaya daga cikin guda biyar ɗin nan, to za a ba ta fom ɗin nan kyauta kuma za ta yi wannan karatu kyauta insha Allah ta'ala. Tambaya ta farko shine wace sura malam ya tashi a wannan shekara kuma a wace sura ya tsaya? Ita ce tambaya ta farko. Ina mai ɗin nan? To, a wata can ta daga hannu.
Ya tashi daga suratul Fatir ya tsaya a Yasin.
Alhamdulillah, ta amsa da kyau. Za a ba ta fom ɗin. Me sunanta? To, barakallahu fi. A tambaya ta biyu, a cikin tafsiri malam da ya zo fassara ihdinas siratal mustaqim ya yi Alaƙa da faɗar Allah madaukakin sarki da ya kirgo wasu bayin Allah sakamakon yin da'a ga Allah da da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki zai haɗa dukkan wanda ya biyayya ga Allah, ya biyayya ga manzon Allah cikin wani ayari wanda malam ya ambata a cikin karatu. Waye zai iya tuna waɗannan ayarin da za a haɗa wanda ya imani da Allah da ya imani da manzon Allah?
Wai a maimaita.
Maimaita tambayar. Lokacin da malam yake fassara ihdinas siratal mustaqim, hanya madaidaiciya, malam ya kulla alaka da faɗar Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma, inda Allah madaukakin sarki ya ambaci wanda duk yayi imani da Allah, wai ma'ana ya bi Allah, ya bi manzon Allah, to za a haɗa shi tare da wasu jinsin mutane bayan Allah guda huɗu. Su wane ne? To shi kenan, a taƙaice, su wane ne waɗanda Allah madaukakin sarki ya yi ni'ima a gare su? To ga wata nan tana ɗaga.
Da Allah ka yi.
Salamu alaikum. Su ne akwai annabawa, akwai as-siddiqin, ash-shuhada, as-salihin.
Na'am. Shi kenan. Wa man yuti Allah wa rasulahu fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ga kwam ɗinta ba tabarakallahu. Tambaya ta uku, tambaya ta uku, za a samu mahaddaciya Alƙur'ani a cikin ku, Alaramma zai mata ja ɗaya, ja biyu, idan ta karanta Alƙur'ani ta samu wannan fam ɗin insha Allah ta'ala. Mahaddaciya Alƙur'ani a cikin ku wadda ta haddace Alƙur'ani.
Wace akwai wata can? To a bata. Ta miƙe tsaye.
Ah.
Masha Allah.
Da Allah silent.
To mahaddaciya Alƙur'ani ce daga Bakara Hannasi.
Dan dan man.
Za mu miƙa ma alaran ya mata ja a 30 ɗin farko da 30 ɗin ƙasa.
Da Allah. Dan.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا، فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
A takbir. Arma, je 30 ɗin ƙasa ka miƙa mata.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Barakallahu fiki, ki zauna. Akwai wata mahaddaciyar? To, ga wasu guda biyu suna daga hannu. Riƙe ke ma ki riƙe. To, ita ki miƙa tunda ke amshi fom tambaya ta farko, a miƙa ma waccan ta baya. Sai in sun kasa a dawo. To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
A takbir. Miƙa ma waccan microphone. An ce akwai wata can kusa da ƙofa.
ألم تر إلى الذين
Ok, za ta yi a zaune? To, bismillah. To, ci gaba.
ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون.
A ita. To, ku yi haƙuri, ba mu da lokaci sosai. Ga wata can a jikin wando tana ta daga hannu, ku miƙa mata, kila Allah zai sa a dace.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا.
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل لكفرهم.
Wasma.
من الذين أوتوا. واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا.
Takbir. To a ƙara mace ta ɗaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله، والله يعلم إنك لرسوله، والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله، والله يشهد إنك لرسوله.
Wallahu ya'lam.
والله يعلم إنك لرسوله، والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله، إنهم ساء ما كانوا يعملون.
To barakallahu fiki. Wannan ya ce fom ya ce a Allah ma ya ce a ƙara miki da 5,000. Muna ganin a saurara, dama fom ɗin nan na mahaddata guda biyu ne. Ga wata cikin waɗanda suke ta daga hannun nan, ina ganin ya kamata mu ba ta dama ko da ba za a ba ta fom ba mu ji. Ina ne lasifika ba wannan ta wajen.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة معك، والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم، فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله. فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا.
نعم.
واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها، إن في ذلك لآية لقوم يسمعون.
بسم الله الرحمن الرحيم. والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها، إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. وإن لكم في الأنعام لعبرة، نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا وطعاما للشاربين. ومن الناس من يعبد والأعناق يتخذون منه سكرا حسنا. إن في ذلك لآية لقوم يعقلون.
Barakallahu fikum. Babban magana. Allahu akbar. Allahu akbar. Wata baiwar Allah ta aiko da kuɗi ₦2,000, ta ce a ba wacce ta lashe. To ga shi, riƙe haka al'alar Kabiru. Malam Nura Mujahid shi ma ce ga 2,000. Ibrahim Akarami, Shu'aibu Ibrahim Akarami mai rikodin shi ma ya ce kai Manara ya ce ga 5,000. Alaramma ya ce kai wannan ta wuce ₦5,000, ga ₦10,000. Malam Suleiman Jere na'ibin wannan masallaci shi ma ce ga ₦2,000. Wata baiwar Allah ita ma ta aiko da 2,000. Wata baiwar Allah ma ta sake ba da 2,000.
Ga wata baiwa Allah 5,000.
Shugaban Izala na kudu ma ce kai ga ₦300. Wata ta jawo sababbi ta ce ita ma dai ga ₦5,000. Wata baiwar Allah ta ba da turmin atamfa.
Allah rama yana magana. Allah rama yana magana.
Kai, Allahu akbar.
Baiwa ga waɗanda suka san Alƙur'ani mai girma. Ƙalubale gare ku mata, ku tashi ku san wannan littafi. Allah ya ba mu dacewa. Ko da gaba ɗaya a san yawan su ba. To Allah ya ba mu dacewa. Ku yi haƙuri mu ɗan ƙarasa abubuwan da suke gaba. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kun ga falala ta Alƙur'ani. Kila ma yau, wallahu alam, kila ma ba ta da nace ba ne. Amma ga shi yanzu alhamdulillah, albarkacin Alƙur'ani ta samu ₦35,000 da naira 100. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jagoran gangarin ma'aikata Alƙur'ani na ƙungiyar Jama'a za su gida wa Iqamatus Sunna, kuma jagoran masu fassara Alƙur'ani da Alƙur'ani, Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, ya ce kai ya cika samar da 50,000. Wannan ma aka ce yi ne shi ta ci ne. To masha Allah, shi kenan. Wata tsohuwa ta ba da ₦50. Shugaban ƙungiyar mata ta Rauda ta hango ta zaune a ƙasa, ta tashi daga kan kujerar ta ce, to ke ma shugaba ce, zo nan ki zauna, na ba ki wurin zama.
Bashir.
Allah ka mana muwafaka. Jika Alhaji Tukur Musa ta ba da 1,000. A ku saurara. Yanzu ajandar da take gaba, karrama waɗansu bayan Allah. Karrama waɗansu bayan Allah. Wanda za mu gayyaci
Eh, please, silent da Allah, ya haƙuri da Allah.
to Allahu Akbar. Ga ₦50,000 da malami ta ƙasa ce ga sha miƙa mata. Ga kuma wata ₦1,000 a sama. Ga ma kujera ta kujera. To alhamdulillah. To mu saurara. To alhamdulillah. Ga karamci da za a yi ma waɗannan bayan Allah. Za mu gayyaci ciyaman na wannan masallaci ko wakilinsa, wato sakataren masallaci, ya kaddamo nan gaba domin ya miƙa wanda za a karrama mawa na farko shine shugaban ƙungiyar Jama'a su za su yi da Iqamatus Sunna ta ƙasa, Sheikh Abdullahi Bala Lau. Wanda ya fi cancanta ya karɓa masa shine sakataren ƙungiyar na ƙasa, Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Dan haka ciyaman na kwamitin da sakatare sai ya sa masa. Allahu Akbar.
Malamin shugaban ƙungiyar Jama'atu za su biya wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau, muna karɓar wannan kyauta ta karramawa tare da godiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Zan karɓa a madadinsa, daga nan sai je kai wasu ba a ciki sai ta aje mashi gaci. Wasu akwai an ce an cire yawa, amma su ba a ciki guda ɗaya ce.
Allahu Akbar. Yadda aka karrama shugaba a nan duniya, muna roƙon Allah ya shaida mana sanda za a karrama shi a gaban duniya a idan mala'iku zuwa gidan aljanna. Sai na biyu, shugaba Alhaji Tukur Isa. Za mu gayyaci a Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe idan ya gabatar masa da wannan karramawa da wannan ƙungiya.
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai nake miƙa wannan kyauta ta wannan ƙungiya ta Rauba ta wannan masallaci zuwa ga dattijo jagora, babban kwamandan sunna, kuma general a harkar isar da saƙon Allah madaukakin sarki, Alhaji Tukur Isa, da sunan Allah mai rahama mai jin kai.
Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga wannan ƙungiya ta Rauda za a aikace da take na ainihin isar da saƙon sunna, ba malami kawai ba, amma faɗin jihar Kaduna da suka bani wannan saƙo na yabo, alhali kuwa su ne da wannan aiki, kuma ya kamata mu ba su wannan sako na yabo a matsayin na mata masu karantar da mata iyayensu. Ina kuma roƙon Allah ya saka ta muku da alheri, ya sa a gama lafiya. Muna fata wannan ƙungiya ta Rauda ta haɗu da sauran ƙungiyoyi na mata baki ɗaya don isar da saƙon musulunci. Assalamu alaikum.
Allahu Akbar. Allah ya saka da alheri. Za mu gayyaci babban alarama Ahmad Suleiman domin ya gabatar da kyauta ta gaba da zakakurin matashin nan. Malam ya ce wai a gani a raina a taba a shiga matsala. Malam Nura Mujahid. Babban malami kuma mai amsa fatawa a wannan majalisi a duk safiya. Allah ya saka maka da alheri. Malam Nura Mujahid, bismillah.
على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Malam Muhammad Nur, babban malami da rigar yara, a madadin ƙungiyar Rauda ya Ahmad Suleiman Ibrahim, na farin ciki da murna sosai da gifta da miƙa masa wannan muhimmin kyauta mai daraja. Karamakallah.
Jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaykum wa fataha Allahu alaykum. To, wanda zai karɓi kyauta na gaba shi ne wanda ake matake da babban malami da fuskar yara. A Shek shugaban majalisar malamai ta Kaduna ta Arewa kuma babban wakilin ƙungiyar Izala ta ƙasa, yana wakiltar Kaduna amma a can ƙasa. Ya shi Malam Nasir Yusuf Sirri. Allah ma zai yi masa wannan.
Alhamdulillah, tun da dai wannan take da muke wayannan manyan malamai guda biyu ya samu karɓuwa, shi kuma wannan babban malami da fuskar yara. Wancan da rigar yara, wannan kuma da fuskar yara. A madadin ƙungiyar Rauda yana farin cikin miƙa masa wannan muhimmin kyauta. Allah kuma ya sanya albarka, ya ƙara ilimi, ya ƙara hazaka.
Ya saka da alheri. Kuma a madadin mu gaba ɗaya muna miƙa godiya ga wannan kwamiti na Rauda, da fatan Allah ya girma ɗauka yadda kuka karrama mu, Allah ya karrama ku a ranar da kowane bawa mutum yake buƙatar karramawa. Allah ya mana muwafaka. Malam Nura Mujahid shi ne sakatare na watsa labarai na ƙungiyar jama'a da kamar suna ta jihar Kaduna gaba ɗaya. Nan muka kawo ƙarshen waɗannan ajandoji. A dama akwai jawabin shugaban da Musa ya gabatar. Abin da ya rage mana jawabi ne kawai na godiya daga ɗan kwamitin masallaci a madadin wannan ƙungiya ta masu da kuma kwamitin masallacin gaba ɗaya. To shugaba Musa ya ce akwai bayani da ya gabatar da bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai wancan bayani da na yi idan karɓan wannan sako na karrama ni da aka yi. Amma bayani da nake son yi shi ne na farko godiya ga shugaban ƙungiya na ƙasa a Sheikh Imam Dr. Abdullahi Balalau, da shi ne bisa jagoranci shi wannan ƙungiya cikin shekaru 8 ta sami canji da ba taɓa samun canji ba. Na biyu, muna godiya da sakatare general, muna kiran shi Intercontinental. Wannan bawan Allah Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, Doctor, shi ne tare da shugaban ƙungiya na ƙasa suka ɗauki saƙon sunna suka nausa cikin ƙasashen Turawa da ake cewa Europe. Daga nan suka shiga Scandinavia, ƙasashe na kusa da ainihin hamadan kankara. Daga nan kuma suka dawo gida suka huta, suka ɗauki wannan saƙo na sunna suka kai Amerika. Alal haƙiƙa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Sunna ba ta Najeriya ba ce kawai. Kamar yadda kuka sani, shekaru 4 da suka wuce ƙungiyoyin Ahlus Sunna na West Africa aka yi taro a Lagos, aka zaɓi wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Sunna da zama jagororin ƙungiyoyi na sunna na ƙasashen Afirka ta Yamma. To a ƙarshe yanzu wannan ƙungiya ta zama worldwide, ta haɗe duniya ga baki ɗaya. Tana da babban certificate a ƙasar daular Larabawa da Saudiya. Yau ta isar da saƙon sunna a wuraren da ake zaton mun wannan ƙungiya ƙungiya ce ta 'yan ta'adda. Alhamdulillah, bisa jagorancin waɗannan bayan Allah guda biyu sun kai ziyara Majalisar Ɗinkin Duniya, suka wasafa, suka ba da labari, suka isar da sako matsayin wannan ƙungiya a matsayin ƙungiya ce mai karantar da addinin tsantsa kamar yadda aka saukar. Shi ya sa muka kasance Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Duk abin da ya shafi bid'a ko kirkira, wannan ƙungiya dama da ita suke yaki. Saboda haka muna son mu tabbatar muku mata, duk inda mazaje suka kai saƙon nan, muna ainihin kira a gare ku, ƙalubalen ku, kuma ku yi ƙoƙari wajen karantarwa, ku kai saƙonnin nan dukkan birni, birane da ƙauyuka, don mu sami ingantaccen al'umma masu biyayya ga sunna ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Bayan wannan, sanin ku ne dukan ku, kuma na san cewa mafi yawan ku membobi ne na Nisa'u Sunna. Wannan ƙungiya ta yi hasashen matsayin mata a al'umma. Muka kafa wannan ƙungiya ta Nisa'u Sunna, inda mazaje ba za su iya kaiwa ba, mata suna iya kaiwa. Mata a matsayin iyaye na al'umma, mata a matsayin ainihin remote controllers na gidaje. Ko da shugaban ƙasa ne yana controlling Najeriya, in ya dawo gida yana da remote control mai controlling ne. Saboda muna kira ga mata ku ji tsoron Allah, ku sa ainihin abin da ya shafi sunna A gaba don ku isar da saƙonni a dukkan lungunan Najeriya. Yau, ƙalubale ga al'ummar musulmi da musulunci shine an shigo mana da mayagun abubuwa wanda ana yaƙan addinin musulunci a kaikaice ta wajen raye-raye, waƙe-waƙe, fina-finai, har wajen abinci, har wajen talla. Wajen talla nan akan shigar da demokaradiyya, yaro in ya taso a dasa mishi ainihin ya ce a'a sai wanda yake so. Saboda muna fata iyaye, ko da ana talla a talabijin ko rediyo, ku riƙa sauraron manufa wanda yake aka san abin da ke nunawa. Saboda muna kira ga mata ku jajirce, ku kuma ɗauki wannan aniya kamar yadda ƙungiyar Izala ta ɗauki wannan aniya, kuma ku ɗauki wannan aniya cewa sai kun kai saƙon sunna a duk bangon duniya. Da wannan takaitaccen bayani nake ƙara godiya ga Ashe Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe da gangaren Alalama ɗan gidan Fulani. Assalamu alaikum.
A takbir! Shugaba ya nana. To yan uwa, tafsirin da aka gabatar na wannan wata gabaki ɗaya.